Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministar jin kai Betta Edu nan take. Kakakin shugaban ƙasar Ajuri Ngelale shine ya sanar da matakin dakatar da ministar a cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Litinin ɗin nan. Shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne domin ba da dama ga hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta gudanar da bincike a kanta. Tun da fari dai al'ummar ƙasar nan sun yi ta matsa lamba inda suke ta kiraye-kirayen gwamnati ta dakatar da ita daga kan mukamanta domin a gudanar da cikakken bincike a kanta game da zarge-zargen da ake mata. Ana zarginta da bayar da umarnin tura kuɗi kimanin naira miliyan 585 zuwa asusun bankin wata mata. To dangane da wannan batu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike a kan zargin da ake wa ma'aikatar jin kai da yaƙi da fatara na karkatar da kuɗaɗen jama'a. Za a gudanar da binciken ne domin tabbatar da sahihancin zargin da ake yi wa ma'aikatar na karkatar da kuɗi har naira miliyan 585. Jaridar Leadership ta ruwaito cewa ministan harkokin jin kai Betta Edu ta fuskanci suka bayan wata takarda da aka fallasa mai ɗauke da kwanan wata 20 ga watan Disamba shekarar 2023 ta bayyana cewa ta umarci babban akanta na ƙasa Oluwatoyin Madein da ya tura mata naira miliyan 585 zuwa wani asusun sirri, wacce ma'aikatar ta yi ikirarin cewa a halin yanzu asusun sirrin shine ma'ajiyar kuɗaɗe da za a kula da ayyukan tallafi na ƙungiyoyi masu rauni, wato ƙungiyoyin masu rauni. Wata sanarwa da aka raba manema labarai a ranar Lahadi a Abuja mai ɗauke da sa hannun ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ta ce shugaban ƙasa ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike domin tabbatar da sahihanci da ingancin bayanan da aka ruwaito akan wannan zargin da ake yi wa ma'aikatar jin kai nan take. To a wani labari makamancin wannan kuma, tsohon ministan jin kai a gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari, Sadiya Umar Farouq, ta miƙa kanta ga hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC domin amsa tambayoyi. A saƙon da ta wallafa a shafinta na X, tsohuwar ministar ta ce ta amsa gayyatar da EFCC ta yi mata ne domin warware waɗansu batutuwa da hukumar yaƙi da rashawa ke bincike a kai. A makon da ya gabata ne EFCC ta gayyaci Sadiya Umar Farouq domin neman bahasi game da zargin almundahanar biliyoyin nerori da gwamnati ta ware domin yaƙi da talauci a Najeriya. Tun da fari, tsohuwar ministar ta ce tana fama da rashin lafiya, don haka tana buƙatar lokaci kafin ta bayyana a gaban hukumar ta EFCC. Sai dai hukumar ta yi barazanar idan tsohuwar ministar bata bayyana cikin kwanaki 3 ba, za ta sanya sunanta a cikin waɗanda ake nema ruwa a jallo. To nan kuma wani a wannan makon ne dai kotun kolin ƙasar nan za ta saurari ƙararraki 21 da suka shafi rigingimin zaɓen gwamnoni da aka gudanar a jihohin ƙasar nan. Ƙararrakin da za a ci gaba da saurare sun haɗa da jihohin Ebonyi da Plateau da Delta da Adamawa da Abia da Ogun da Cross River da Akwa Ibom daga ranar Litinin zuwa Alhamis. Haka zalika kotun na iya yanke hukunci akan ƙararrakin zaɓuɓɓukan Kano da Lagos a ranar Juma'a. Jadawalin kotun na ranar Litinin ɗin da ta gabata ya haɗa da ɗaukaka ƙara guda ɗaya na jam'iyyar APGA, biyu na jam'iyyar PDP da ɗan takararta Chukwuma Odi Ifeanyi, da kuma ƙararraki biyu na jam'iyyar APC da ɗan takararta na jam'iyyar na jihar Benue. A ranar Juma'a dai ake sa ran kotun za ta yanke hukunci, inda za ta kammala ayyukan makon, musamman ma a ƙararrakin zaɓen gwamna da aka yi a baya, kuma ana sa ran za a karkare satin da jihohin Kano da Lagos. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi tir da yawaitar matsalar yin garkuwa da mutane haɗe da safarar ƙananan yara da ake fama da su daga yankin arewaci zuwa kudancin ƙasar nan. Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya bayyana damuwarsa a yayin zantawarsa da manema labarai a ranar Asabar, ya kuma ce dole ne a gaggauta magance wannan matsala. A ranar 27 ga watan Disamba shekarar da ta gabata ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da daƙile wani bara gurbi da ya shahara wajen yin garkuwa tare da safarar ƙananan yara. Rundunar ta ce akalla mutane tara da ke yi wa bara gurbin aiki a jihohin Kano da Bauchi da Lagos da Delta da Anambra da kuma Imo su ne suka shiga hannu.
Yayin da ta sanar da batun ceto akalla ƙananan yara bakwai, akasarinsu 'yan asalin jihar Bauchi. Shi ma shugaban unguwar 'yan ƙabilu da ke Kano Boniface, wato unguwar Sabon Gari ta ƙabilun da ke Kano, Boniface Igwekwe, ya yi tir da tsanantar matsalar tare da yin kira ga hukumomi da su yi dukkanin mai yiwuwa wajen kama masu aikata aika-aikar. Daga Kano sai Kaduna, inda 'yan bindiga suka kashe wani manomi tare da sace wasu mutane 22 a ƙauyukan Dinki da Kidandan da ke ƙaramar hukumar Igabi da Giwa a jihar Kaduna. Wani shugaban al'umma kusa da ƙauyen na Dinki, Jafaru Anaba, ya bayyana cewa wasu mutanen ƙauyen sun ɓace sakamakon harin. Ya ce 'yan bindiga sun kewaye yankin, wanda hakan ya sa mazauna yankin cikin firgici. Anaba ya ce sun kai wa mutanen ƙauyukanmu na Dinki hari a wato ƙauyenmu na Dinki hari a daren ranar Asabar, suka kashe mutum guda suka kuma sace kimanin mutane 16. Har yanzu muna neman wasu da za su tabbatar da ainihin adadin waɗanda aka sace. Ya ce duk da ƙoƙarin da dakarun soji ke yi a yankin, hakan bai hana maharan cin karensu babu babbaka ba. A wani lamarin kuma, an sace mutane shida a ƙauyen Kidandan da ke ƙaramar hukumar Giwa a ranar Juma'a. Wato zuwa yanzu dai babu ta sanarwa a hukumance daga rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna dangane da wannan hari. To nan ma 'yan bindiga ne suka kashe mai anguwar ƙauyen Wuro Musa, Jauro Kabiru Gambo, a ƙaramar hukumar Yorro da ke jihar Taraba. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewa an gano gawar basaraken ne a jajin da ke kusa da wani dutse a yankin da sanyin safiyar ranar Lahadi. Wata majiya daga yankin ta ce an binne marigayi Jauro Gambo a makabartar Jeka da Fari da ke Jalingo a yammacin ranar Lahadi. Hakan ya kawo adadin sarakunan gargajiya da 'yan bindiga suka kashe a jihar zuwa huɗu. Maharan sun sace Jauro Gambo ne tare da wasu mutane 17, ciki har da mata bakwai, a ranar Juma'a. Majiyar ta ce sauran mutane 16 ɗin suna hannun 'yan bindigar, inda suka buƙaci kuɗin fansa naira miliyan 1 akan kowane mutum. To nan ma mutane 10 ne ake fargabar 'yan bindiga sun sace a unguwar Dutsen Alhaji da ke Abuja kafin wayewar garin ranar Litinin ɗin nan. Gabanin sallar Isha ranar Lahadi 'yan bindiga suka kutsa cikin rukunin gidaje na Sagwari da ke unguwar suka sace mutane. Mazauna unguwar sun ce akalla mutane takwas ne 'yan bindiga suka sace a wancan hari. Wata majiya ta ce mutanen da aka sace sun hada da mazauna unguwar mutum takwas da kuma ma'aikatan wani otal su biyu. Wani mazaunin rukunin gidajen, Muhammad Hassan, ya shaida wa jaridar Aminiya cewa da misalin ƙarfe 7:30 na dare kafin sallar Isha suka shigo rukunin gidajenmu ɗauke da muggan makamai. Daga tsaunin da ke bayan unguwar tamu suka bullo, inda suka shiga wasu gidaje suna yin awon gaba da mutane. A wani gida sun kwashe mutane biyar. Wani ɗan unguwar ya ce yarinyar gidan da ta buɗe ƙofa a lokacin da maharan suke kwankwasawa ta tsere zuwa wani hotel da ke kusa da su. To daga Abuja sai jihar Plateau, inda ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN reshen jihar ta Plateau ta yi wani gangami domin nuna rashin jin daɗinta akan kashe-kashen da ke wakana a jihar da wasu sassa na ƙasar nan. Gangamin da aka yi wa taken tattakin zaman lafiya a Plateau na gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar CAN, Rabaran Polycarp Lubo, a bisa rakiyar shugaban cocin ECWA, Rabaran Dr. Stephen Panya. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya karɓi bakuncin masu zanga-zangar a fadar Sarki Rayfield. Jihar Plateau dai a baya-bayan nan na fuskantar hare-haren ta'addanci, inda aka kashe sama da mutane 200 a jajiberin ranar Kirsimeti a hare-haren da aka kai a ƙananan hukumomin Bokkos da Barkin Ladi. An ƙona gidaje da dama da gonaki a hare-haren da aka shafe dare ana kaiwa, an kuma samu mutane da dama da suka jikkata. Hare-haren da aka kai kan ƙananan hukumomin ya fusata al'ummar Najeriya da ma na ƙasashen duniya, inda gwamnan ya caccaki sojoji akan jan kafar da suke yi wajen kai ɗauki. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai ziyara a yankunan bayan hare-haren, inda gwamnatin tarayya ta yi alkawarin kawo ƙarshen zubar da jini. Sai dai mutane na neman gwamnatin ta ɗauki matakan da suka dace domin kare al'umma a maimakon ɗaukar mataki bayan afkuwar hare-haren.
A nan kuma an samu mutuwar akalla mutane biyar, an kuma kuɓutar da mutane 30 bayan wani haɗarin jirgin ruwa a jihar Anambra da ke shiyar kudu maso gabacin ƙasar nan. Jirgin ya kife ne a ranar Lahadi a hanyar kogin Niger da ke kudu maso gabashin jihar, wato kudu maso yammacin jihar ta Anambra. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Tochukwu Ikenga ya shaida wa kafafen yada labarai cewa mahukunta suna kan gudanar da bincike domin gano dalilin afkuwar hadarin. Kifewar jiragen ruwa na yawan faruwa a Najeriya dalilin rashin kulawa da kuma rashin mutunta dokokin kare kai, ciki har da cika jiragen da mutane da kayayyaki da suka wuce kima. To nan kuma shirin namu zai taka birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewar matatar man Dangote ta karɓi jirgin ruwa na biyar na ɗanyen mai domin tacewa. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda matatar man Dangote ta karɓi ɗanyen mai ganga miliyan 1 cikin miliyan 6 daga hannun kamfanin mai na NNPCL a ranar Alhamis. Yanzu haka dai matatar na dab da soma tace mai da zarar ta kammala karɓar ɗanyen mai daga NNPC ɗin. Wannan da yana cikin yunkurin da Dangote ke yi na samar da wadataccen man fetur da samar da daidaituwar farashinsa, haka zalika da kuma samar da man a nahiyar Afirka baki ɗaya, wanda wani yunkuri ne na inganta tattalin arzikin Najeriya kamar yadda Dangoten ya bayyana. A makon da ya gabata ne dai kamfanin na Dangote ya karɓi jirgi na huɗu mai ɗauke da ganga miliyan 1. Ana sa ran mako mai zuwa za a kai sauran ɗanyen man ganga miliyan 1, wanda zai sa ya kai adadin miliyan 6 idan aka hada da waɗanda aka kai wa matatar a baya. Kuma da zarar an kammala kai man, kamfanin zai so matace shi zuwa man fetur. A nan kuma daga ranar Litinin ɗin nan ne manoma a Jamus za su fara rufe tituna a zanga-zangar da za su shiga ta tsawon mako guda domin nuna fushinsu da ƙin yarda da matakin gwamnatin ƙasar na cire tallafin man fetur. Gwamnatin Jamus ɗin na shirin janye tallafin ne a wani mataki na shawo kan gibi a kasafin kuɗinta na sabuwar shekara. A yayin zanga-zangar ana sa ran manoma za su yi amfani da motocinsu na noma na tantan su garkame tituna a faɗin ƙasar ta Jamus, wanda hakan ake ganin zai haifar da cunkoson ababen hawa. Batun tallafin man diesel wanda manoma ke amfani da shi a motocinsu na noma da sauran na'urorinsu abu ne da yake da mahimmancin gaske, saboda masu rajin kare haƙƙin manoma ne na cewa manoman na taimakawa fannin noma na ƙasar yin gogayya da sauran ƙasashen Turai, inda man yake da araha sosai akan na Jamus. Manoman sun kuma ƙudiri aniyar wannan aniya ne duk kuwa da yadda gwamnatin ta sauya shawara akan matakin da ta yi shirin ɗauka na tsuke bakin aljihunta, inda a yanzu za ta ci gaba da ɗagawa manoman ƙafa akan wasu nau'ukan haraji akan kayan gona. Ministoci na ta ƙoƙarin lalubo hanyoyin da za su rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa bayan da wani hukuncin kotun da ya watsa shirin gwamnatin na tsuke bakin aljihu, lamarin da ya rikita mata lissafi. To sai da duk da wannan shawara da gwamnatin ta sauya domin lallamin manoman, hakan bai sa sun mayar da wukarsu cikin kube ba. To daga fannin labaran ƙetare kuma, gwamnatin sojin ƙasar jamhuriyar Nijar ta sanar da mutuwar farar hula da dama da harin sama na dakarun ƙasar ya halaka a lokacin da suke Korar 'yan bindiga a jihar Tillaberi da yammacin ƙasar da ke kan iyaka da ke iyaka da Burkina Faso. A cewar sanarwar gwamnatin, 'yan bindiga da dama tare da iyalansu sun tserewa hare-haren haɗin gwiwar sojojin na Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar. Bayanai sun yi nuni da cewa sojojin sun daƙile hare-haren da 'yan bindiga suka shirya kai wa sansanin soja a Tillaberi a kan babura 20 a yayin da suke tserewa daga iyakokin Burkina Faso. Sojojin sun ce sun gudanar da bincike bayan yunkurin harin da 'yan bindigar suka kai. Wata sanarwa da gwamnatin sojin Nijar ta yi ta bayar ta kafar talabijin ta ce a lokacin da sojojin ke gudanar da binciken gano 'yan bindigar ranar 6 ga watan Janairu, sojoji sun tarar da gawawwakin farar hula a wuraren da aka kai hare-haren, an kuma mika waɗanda suka ji rauni zuwa asibiti. Majalisar Mulkin Sojan Nijar ta mika ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda suka rasu tare da yin addu'ar samun lafiya ga farar hular da suka ji rauni. Gwamnatin sojin ta ƙara bayyana ƙudurinta na kare farar hula da dukiyoyinsu. Bayanai dai na nuni da cewa an samu karuwar hare-haren 'yan tawaye a Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar da ta gabata, musamman ma a yankin Tillaberi da ke kan iyaka da Mali da Burkina Faso. Nan kuma wani hari da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon ya halaka babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah, kamar yadda majiyoyin tsaro uku suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. An bayyana sunan kwamandan da Wissam Altawi, mataimakin shugaban wani sansani cikin rundunar ƙungiyar ta Radwan, a cewar rahoton na Reuters. Reuters ta ce an kashe Altawi da wani dan ƙungiyar Hezbollah sa'ilin da harin ya shafi motarsu a ƙauyen Majdal Salim da ke Lebanon. Ɗaya daga cikin majiyoyin tsaron ta ce wannan hari ne mai matuƙar ciwo. Wata majiyar ta ƙara da cewa abubuwa za su ta'azzara yanzu. A baya dai jagoran Hezbollah Sayyid Hassan Nasrullahi ya gargaɗi Isra'ila da ta guji kai hari kan Lebanon. Daga fagen wasanni kuma, Liverpool ta fitar da Arsenal daga FA Cup karawar zagaye na uku bayan da ta ci ƙwallo 2-0 a filin wasa na Emirates a ranar Lahadi. Kenan ƙungiyar Anfield ta kai zagaye na huɗu bayan da Jakub Kiwior ya ci daga gida da kuma Luis Diaz ya zira ta biyu a raga. Arsenal ta barar da damar maki da yawa wacce ta kasa zira ƙwallo a raga. Daga baya Liverpool ta amfana a bugun tazara da Kiwior ya ci gida saura minti 7 a tashi wasa. Dab da za a tashi daga karawar, Diaz ya zira ta biyu a raga da hakan ya kai Liverpool zagaye na huɗu a gasar ta FA Cup. Ƙungiyar da Mikel Arteta ke jawa ragama ta buga ƙwallo ta bugi turke ta hannun Martin Odegaard, a yayin da Reiss Nelson da Kai Havertz suka kasa cin ƙwallaye. Liverpool, wacce ta buga karawar babu kaftin Virgil van Dijk wanda ya rashin lafiya, ta yi ƙoƙarin ganin ta fitar da Arsenal har gida a wasan. Kylian Mbappe ya cimma yarjejeniyar tafiya Real Madrid a ƙarshen kwantiraginsa da Paris Saint-Germain, in ji Foot Mercato. Sai dai kuɗin da Madrid ɗin za ta biya Mbappe, wanda wa'adinsa a PSG zai ƙare a bazarar nan mai zuwa, bai kai yawan wanda suka yi masa tayi ba a tattaunawarsu ta shekarar 2022, in ji Athletic. Amma kuma duk da wannan yarjejeniya, Mbappe zai iya sauya shawara ya tafi gasar Premier, in ji jaridar Times. Juventus ta fice daga zawarcin ɗan wasan tsakiya na Manchester City Kalvin Phillips na Ingila saboda kuɗin da aka tsuga na bayar da shi aro da kuma yawan albashin da za a bashi, inji Fabrizio Romano. Wannan janyewa da Juventus ta yi za ta iya ƙarfafa wa Newcastle damar samun ɗan wasan mai shekaru 28, inji jaridar Mail. Liverpool za ta iya tsintar dami a kala idan Al Ettifaq ta Saudiya ta yanke shawarar sayar da ɗan wasanta na tsakiya Jordan Henderson na Ingila, in ji jaridar Mirror, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Kuma ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.